Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Babban Goro. Idan mai sauraro na bai da mu a shirin mu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce bayan dawowar su Zahardin gida, haka Inna ta kwana da Anisa tana lallashinta saboda irin maganganun da take faɗa a kan Marwa. Idan Inna Binta ta ɓallo ta nan, sai Anisa ta ɓallo ta can. Da Inna ta gaji sai kawai ta raba da ita, ta fara shirin ɗaura musu gidan sauro ita da jikanta don su kwanta lafiya, domin ko yaya sauro ya ciji Daɗi sai ya yi zazzaɓin cizon sauro kamar wanda ya tashi a Turai. A nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. A nasu ɓangaren, Zahardin kwana yayi yana masajin kafafuwan matarsa waɗanda suka kumbura. Da asuba bayan sun idar da sallah, ta yanar gizo yayi bukin jirgi da yake da bizarsa a hannu zuwa Paris, inda yake so Marwa ta haihu domin EDD ɗinta ya nuna saura sati 2. Shi kuma hutunsa na wata 3 ne, sun ci wata 2 a rigar Ardo. Sun yi sa'a akwai jirgi mai zuwa kai tsaye wanda zai tashi ƙarfe 12 daren ranar, amma ta Abuja zai tashi. Don haka ya soma shirin ba tare da ya yi wa Marwa bayanin komai ba. Ta dai ga yana ta shirya trolley, ya kwashi na Daɗi ya kai ɗakin Inna. Lokacin ita Innar tana sallar asuba, sai da ya gama komai ya wuce wajen Inna, ya tadda tana wurin da ta saba duk safiya. Sai ya samu kujera ya kwanta ya ɗan miƙe yana jiran ta ƙarasa. Anisa ta fito cikin atamfar Inna, bata san yana falon ba, da brush da makilin ɗin Nura a hannunta ta wuce toilet. Ta daɗe tana wanke bakin, yana jin ta, sannan ta fito da alwalarta. Nan ta gan shi a kwance, daɗi kamar ta yi yaya. Ta ce, "Yaya Dini, yaushe ka shigo?" Ya ɗago ido yana kallon ta cikin kayan Inna, tana yawo a ciki. Kafaɗar rigar na saɓulewa, yana dariya ya amsa, "Tun ɗazu." Ta ce, "Ka kwana lafiya?" Ya ce, "Lafiya ƙalau." Ta ce, "To bari in yi sallah, in yi wanka, in yi maka kwalliya." Ya ce, "To." Inna ta aje carbinta ta shafa Fatiha. Haushi da takaicin Anisa ya sa ta kasa tuna me take karantawa a wurin. Da sauri Anisa ta wuce ɗaki ganin kallon gargaɗin da Inna ke mata. Ta juya ga Dinin wanda ya taso ya ciro Daɗi daga cikin net, ya rungume shi a jikinsa yana cewa da Daɗi, "It's morning, my darling Daddy. Good morning. Open your sparkling eyes and say bye bye to Daddy. Daddy zai tafi ba tare da kai ba. Kiss me, my darling Daddy, I will miss you so much." Daga can ɗakin Anisa ce ta yi shiru don haushi. Ta ce cikin ƙunƙuni, "Allah dai ya sa mun je makaranta, balle a yi zaton ba mu san me ake cewa ba." Inna ta ɗaga murya tana cewa, "Magana kike yi ne, Anisa?" Ta kyaɓe baki kamar Inna na kallonta ta ce, "A'a, taɗin zuci ne." Zahardin ya ji ta sarai ya ɗauki Daɗi ya shiga ban ɗakin Inna don ya yi masa brush, ya ci karo da audugar Always a cikin masai, da alama an so a yi flushing ɗinta ne ta ƙi tafiya. Ai da sauri ya fito ya leƙa ɗakin da take, sai ya ga wai kuma tana sallah. To ko Inna ce, ya ce a ransa. Kai, Inna ta wuce yin jinin al'ada. Ya kasa shiru ya ce, "Inna, a daina sa auduga a cikin masai, a dinga samun bakar leda ana kullewa ana sawa a shara, idan ba haka ba masanki za ta toshe, ko da an yi flushing ba zai tafi ba. Sannan a raba toilet, ƙazami ya dinga shiga na tsakar gida, kar a watsa miki ƙwayoyin cutar banɗaki. Sannan jahili shine wanda bai san in ana jinin al'ada ba ba a sallah." Kunya duk ta kama Inna kamar ba ɗanta ne na cikinta ba. Anisa kuwa baki bai mutu ba, ta ce, "Oho dai, in ma mun yi ƙazantar babu yadda za a yi da mu, mun zama dolen mutum, mun zama ɗuwawunsa, dole ne ya zauna da mu. Ilimin addini kuma ba a fi mu ba, domin shi ya gaya mana cewa idan jinin al'ada ya wuce kwana 15 a yi ƙunzugu a ci gaba da sallah, ya zama jinin cuta." Inna ta ɗaga murya da ƙarfi tana faɗin, "Anisa, ke Anisa, ki shiga hankalinki, wane ne abokin wasanki a nan da mutane suna magana za ki sako musu carkwaɗaɗɗen bakinki?" Shi kam Zahardin sai ya fice ya yi dariyarsa mai isarsa, sannan ya dawo ɗakin ya zauna yana yi wa Inna sallama. Ya ce yanzu nan za su wuce Abuja, a daren kuma za su tashi zuwa Paris, za su yi wata guda, sai maman Daɗi ta haihu za su dawo da bebin. Inna ta yi fatan alkhairi da fatan zuwa da dawowa lafiya. Allah ya so wannan karan Anisa bata ce komai ba. Da Marwa ta kimtsa a nan ta same su. Ita ma a nan ne ta ji zancen tafiyar. Daɗi ya makale babansa sai an tafi da shi. Daga uwar ɗaka suka ji Anisa ta fashe da kuka. Gaba ɗayansu suka yi ɗakin banda Zahardin domin sun yi zaton wani abin ne ya same ta. Amma me? Da suka dame ta da lallashin me ya same ta, sai ta buɗe ido jawur ta dubi Marwa. "Ki gaya wa mijinki ban taɓa yin zina ba, ban taɓa yin maɗigo ba. Ina roƙon Allah ya kare ni da dukkan zuri'ata da masu ƙaunata."
Ina roƙonsa kada ya sa na yi idan ya tafi ya bar ni ban san ranar dawowarsa ba. La ilaha illallahu, in ji Inna. Muhammadin Rasulullahi, Zahardin da ke falo ya ƙarasa, sallallahu alaihi wasallama, in ji Marwa. Sumi sumi ya ja dogayen ƙafafuwansa ya gudu don ba zai iya haɗa ido da Inna ba. Ya fiddo mota ya bata wuta, jikin shi yana rawa saboda firgita da mamakin wannan magana ta 'yar yarinya Anisa. Ya soma jera hon don Marwa ta fito, amma shiru. Marwa da Inna kuwa ko duban juna sun kasa yi. Yarinya fa da gaskiyarta, ciwon ya mace fa na ya mace ne. Marwa ce ke faɗin haka da take taɗin zuci, bata san cewa a fili take yi ba, bata iya haɗa ido da Inna ba, wadda har zuwa lokacin take tafa hannuwa tana salati. Ta sunkuyar da kai tace da Anisa, ki daina kuka, ki kwantar da hankalinki. An yi mai wuyar tunda kin zama matarsa halalinsa, wanda Allah ya ɗora haƙƙin duk waɗannan abubuwa da kika lissafo a kansa. Amma yanzu ba ki da passport da visa, balle kuma ba daɗewa za mu yi ba, asibiti zani. Na yi miki alƙawarin da zarar mun dawo tare da ke za mu wuce Abuja. Ta ɗan tsirawa Marwa ido jawur tana kallanta, ashe tana da kirki? Haka take faɗi a cikin ranta. A sanyaye ta yi ƙasa da idanuwanta ta ce, ba komai. Ku je, Allah ya kai ku lafiya ya kuma sauke ki lafiya. Haka suka kamo hanya. Ma'auratan ba mai kallon ɗan uwansa, ba mai ce da ɗan uwansa komai, har suka shigo Kaduna. Suka shiga a gurguje suka gaisa da Mami da Hajiya Mama, ko zama ba su yi ba, Mami ta haɗa musu abin karin kumallo a kwandon abinci. Aka saka a kujerun bayan motar suka mika, ba su tsaya ba sai a Abuja. Haka ta ci abincinta ba ta kula shi ba, shi ma bai tanka mata ba, domin ya hango rikici mai yawa a cikin ƙwayar idanuwanta. A gidan su Safa suka yada zango, suka yi sallolin da ba su yi ba. A guest room suka yi wanka suka ci abinci, a lokacin ne suka samu nutsuwa. Lamido da amaryarsa suka same su a ɗakin ake ta hira, amma fuskar Marwa babu walwala, babu bakinta a cikin hirar. Har Lamido ya gane ya ce, ‘yar gidana, ya aka yi ne garin ko jikin? Tana girgiza kai cikin takaici ta ce, babu ko ɗaya. Ya ce, na ganki a haka ne kamar baki jin daɗi. Ta ce, yau da gobe bata bar komai ba. Ya ce, brother na ne ko? Yau bai yi masajin kafar bahala, ga ta nan ta suntume. Ta kyaɓe baki, yaushe ka zama ɗan uwansa? Ga dai ‘yar uwarsa can, amaryarsa ya baro ta a Zaria, tana jiransa mu dawo su barji amarci. Har tana gaya min magana wai zan ɗauke mata miji, amma ku yayi shiru ya ki faɗa muku. Safa ta zaburo, yayidin da gaske aure kai? Idanuwansa na kan labarin CNN ya ce, ɗaurowa ta yi. Sai Lamido ya zungure shi, ka ce mun yi ikwal, me ya kai cancaɗa cancaɗan mata daɗi a duniya? Ba tare da ya ɗauke idonsa ba ya ce, babu abokina, tunda an hana ni yan uwantakarka sai na abokantaka. Tana nan kamar za ta mutu don soyayya. Suka tafa suka tuntsire da dariya, yan biyu suka fusata, kowace ta soma huci kamar mesa. Mai cikin saura kaɗan ta faɗi saboda miƙewar bazata da za ta yi. Idan baka koma ka ɗauko ta ka tafi da ita ba, baka cika namiji ba. Ai ina lura da kai, kana son ta amma kake mata wani muzuran banza. Ni dai na gaya maka, daga ranar da ka kama farcenta da sunan auratayya, wallahi wallahi sai na bar gidanka. Miƙewa yayi ya riƙe ta a gabansu ya toshe masifaffen bakin nata da nasa, kamar babu wani mahaluki a wajen bayansu. Lamido ya rufe ido da tafukan hannayensa, cikin lalibe ya lalubo hannun matarsa da ke kusa da shi ya binciki hannunta suka bar gurin. Tuni bakin masifar Marwa ya mutu, sai dai Allah ya ji kansa. Ya koma sambatu na soyayya mai ban mamaki a tsakanin ma'auratan. Da ƙarshe sai ta koma kuka tana roƙonsa kada ya karya zuciyarta, kada ya haɗa jiki da kowace mace a duniya bayan ita, zai karya mata zuciya daga ranar da hakan ta faru. Ya taimake ta ya bar Anisa ta ci gaba da zama kamar Rabi'a, don za ta yi mata raini na ƙarshe duk ranar da ta ga gadon baccinta. Ba su dawo cikin hayyacinsu ba sai ƙarfe 10:30 na dare. Wata irin sassanyar ƙauna ce suka gudanar a yau mai tsayawa a zuciya. Sun yarda sun amince rabuwarsu ko na minti ɗaya ne na nufin shiga rayuwar kowannensu cikin garari. Alkawarin da Zahardin ya yi mata a yau ba za ta taɓa mantawa da su ba. Shin wani irin miji ne cikin dubu ubanta ya zaɓo mata? Sanda take masa sai dai yabi bayan wanda mahaifiyarsa da ubangidansa ke masa, shi kuma sanda yake yi mata ya zarta wanda ya yi wa Safna tun daga ranar da ya ɗora hannu a jikinta. Ya ɗauki budurcinta cikin girma da girmamawa. Safa da Lamido su suka kai su har airport, ba su dawo gida ba sai da suka ga tashin jirgin su. Suna tafi a hanya, Lamido na tunanin nasa borin da ke jiransa wanda ya zarta na Marwa mai ƙaramin kishi. Domin dai gobe ne Dija za ta dawo daga ɓoyen da ya yi mata, ya yi aurensa ya ɓarje amarcinsa. Yara dama suna makarantar kwana a Kano, ita ma Safa ya gaya mata gobe ne maman Fahad za ta dawo.
Sai ta samu kanta cikin rashin sukunin zuciya tun daga lokacin. Har suka iso gida daga airport bai ga fara'ar amaryar tasa ba. Ya girgiza kai ya ce, "Mata, mata sai a bar su, tunda burinsu su haramta maka abin da Allah ya halatta maka saboda son kansu." Yana shan tiya a gefen gado yana satar kallonta, sai wani ciccin magani take yi tana daddojewa. Ta ɗauki filo ta jefa a sofa ta yi kwanciyarta. Wato yau tunda matarka za ta dawo ba zan haɗa makwanci da kai ba. Sai ya girgiza kai kawai ya ajiye kofin, bai bi ta yana lallashinta ba, sai ya zuba mata ido. Ya yi wanka, ya yi sallah, ya yi lazimi, yana sauraron kirar Abdulrahman Sudais cikin 'yar ƙanƙanuwar na'ura. Yana jin umarnin da Ubangiji yake yi wa mata da alfarmomin da ya yi musu da umarnin da Ubangiji ya yi a kansu wajen rabon gado, amma sun ƙi hankalta. Da ta san tashin hankalin da zai shiga a gun Dija, da ta sassauta ta zuciyar ta tallafe shi. Ya koma ya kwanta shi kaɗai a gadon, ya rage wutar, amma ya kasa barcin. Yaya ga mata cancaɗe ɗiya Allah ya bani zan kwanta goro? Barcin nata ma ai na ƙarya ne don ta kasa. Idan zuciyarta ta jure, gangar jikinta ba za ta iya jurewa ba. Don haka ne da ta je ta a hannunsa ya maida ta gadon, sai ta miƙa wuya ga bautar Ubangiji. Da safe tana cikin bargo tana rama barcin da Nasir bai barta ta yi ba. Ta ji alamar shigowar sako cikin wayarta lokacin Lamido ya tsufa a ofis, domin ƙarfe 8 a cikin ofis take masa kafin ya rage ayyuka ya tafi taron Dija wadda ta sauka ƙarfe 4 na yammaci. Ta miƙa hannu ta ɗauki wayar ta duba, sai ta ga sako kamar haka: "Yanzu haka muna cikin jirgi ne, za mu ƙarasa Paris. Love you my sis." Nan ta gane sun sauka lafiya, ta mayar mata da cewa, "Love you too sister, Allah ya sauke ki lafiya." Sannan ta miƙe ta shiga wanka. Lamido da Dijansa kwance suke a bayan mota, direbansa na kwarara gudu da su akan manyan titunan Abuja. Lamido riƙe da hannun Dija, ita kuma ta ƙwace hannunta, kada su Ishak su ce miji ya kama mata hannu. Ire-iren waɗannan ƙauyancin na Dija ko shekara 60 ta yi a birni ba za ta daina su ba. Da zumuɗinsa yake mata barka da zuwa, ya ta ga garin kuma ya ta baro shi, domin shi bai taɓa zuwa Australia ba. Ire-iren tambayoyin da yake mata kenan cikin Turanci, tana mayar masa da Fulatanci don ba ta so ya ci gyaranta ko ya yi mata muguwar dariya idan tana kwaɓo Turanci. Sai magariba suka iso gida. Safa ta ɗaga labulen ɗakinta da ke saman bene sakamakon haɗin Ishak da ta jiyo. Gumsu kurtun soja ne shi ke kula da gidan Lamido, shine ya buɗe gate ɗin. Ishak ya sanyo hancin motar cikin gidan. Ya kame ya yi wa oga barka da zuwa. Ya amsa, kasancewar harabar gidan tarwai yake da fitilu masu tsananin haske kamar kana Dubai. Hakan ya sanya ta ga fitowar Dija da Lamido, parasol mai kyau, gajeriya mai ɗan jiki. Ta ce Lamido na da mace mai kyau haka, me ya gani a jikinta? Ita baka ya kasa sukuni sai da ya same ta. Ta yi sauran sakin labulan a lokacin da Nasir ya ɗago suka haɗa ido. Ta faɗa a gado tana numfarfashi kamar wadda ta yi gudun fanfalaki mita 10. Kai, kishi bala'i ne, ya Allah ka rage mana shi. A can ɓangaren kuwa Lamido sai nan nan yake da Dija, sai da ta ci abinci ta ƙoshi, sai dai babu alamar Daɗi. Yadda take kiransa kenan saboda su Fahad da ke kiransa da hakan. Ya yi missing ɗinta don ko rungumar ta bai yi ba. Sai taɗi yake ta zuba mata na mutanen Taraba. A yadda ta san Daɗi, idan ta yi tafiya irin wannan ta dawo, ya fara barin jiki kenan kamar wanda ake kaɗawa gangi. Yau dai Daɗi hirar su Fahad kawai yake yi, ita ce ta sauke kunya ta soma yi masa abin da ta san yana so, amma Daɗi ko gezau cewa ma yayi, "Bar Dija, I'm not in the mood wallahi." Ta ce, "Idan baka cikin mood ni ina ciki. Watanni 2 fa ba kwana 2 bane, na yi kewar ka Daɗi, na yi kewar soyayyar ka yadda baka zato, don Allah Daɗi." Tausayi ne ya kama shi, ya rungume matarsa don sauke haƙƙinta da Allah ya ɗora masa, amma ba don yana cikin sha'awa ba. Wayyo Allah, dole mata su ki kishiya, ba kishiyar suke gudu ba, wace iri za a kawo musu shine abin tambayar, yaya take? Kowace mace da irin baiwar da Allah ya yi mata. A yau Lamido ya tabbatar mata masu sunan mata Allah ne kawai yake halittar su, ba za ka taɓa bambancewa a fuska ko a launin fatar jiki ba. Ji yake yi kamar yana cin tuwon tsaki ba tare da miya ba, ashe shi da maza ya ko duniya bai san wace ce ɗiya mace ba. Ardafa aka daddage aka faranta wa Dija saboda kyakkyawar zuciya irin tasa. Hakan bai sa zuciyarsa ta yi ƙudurin wulaƙanta Dija ba, tausayinta ma ya ji sosai. Sai da ta nutsu take nazarinsa, gaba ɗaya ya canja kamar ba shi ba, ya daina Ɗaukinta. A lokacin ma shi hankalinsa ya koma ga amaryarsa wadda ya baro tun safe tana barci. Wannan yau zungur bai ganta ba, bai neme ta waya ba, ko ban gajiya bai yi mata ba da wujijjiga ta da yayi a daren jiya baki ɗayansa. Dija ta taso ta dawo jikinsa ta zauna ta yi shiru, ya juyo ya dube ta. Tausayi ya rufe shi nata da nasa baki ɗaya. A haka ya ƙarar da samartakarsa ta shekaru 10 a baya da macen da bata isa ba a sanya ta a jerin mata. Bai taɓa yin zina ba balle ya san bambanci, sai 'yan abubuwan da ba a rasa ba waɗanda sharrin kuɗi da mukami ke sawa. Ya ce, Dija, ki saurare ni, na yi aure bayan tafiyarki. Sai ta kyalkyale da dariya. Daddy kenan, yau kuma da wannan za a tsokane ni. Fuskarsa a nitse ya dube ta ya ce, I'm not teasing you, madam, I'm not in joke. Abin da nake so shine ki zama uwar gida ta gari, abin koyi ga na ƙasa da ke. Sai kin rage girman ki zan samu kwanciyar hankali madawwami. Kin ga dai ban haɗa ku ba. Kowace tana ɓangaren ta, balle ta yi kukan ɗaya ta yi mata ba daidai ba. Safa ba ta da matsala. I'm sure za ta zauna da ke lafiya ta baki girman ki. Ke kuma ki riƙe girman ki dan Allah. Dija ta yi kukan kura ta wawuro fitilar jikin gado ta maka masa a baya. Ta sake yin wani kukan kuran ta bi shi ta shaƙe ta ce, Daddy, sai dai mu kashe juna kafin ɗaya ya kashe ɗaya. Ya kama hannuwanta ya riƙe gamgam, sannan ya zuba mata wani lafiyayyen mari a hagu da dama sakamakon wata azaba da ya ji a kwakwalwarsa a dalilin takalminta mai tsini da ta kantara masa a tsakiyar ka. Marin ya shige ta sosai domin daina ji da gani ta yi na wucin gadi. Ya miƙe ya fita bayan ya kulle ta a ɗakin ba tare da ya zare makullin ba. Ɓangaren Safa ya nufa, jini na ɗiga daga kansa. Tana kwance a falo ta rungume filo, ta kashe fitilar falon sai hasken talabijin da ke aiki, sai danjar AC da ke ɗan haskaka falon. Don haka bata ga halin da yake ciki ba, ita ma bai yi mata magana ba. Kai tsaye ya wuce ban ɗaki ya saki shawa a kansa, yana ganin jinin jikinsa na bin ruwa. Jiri ya jina ƙoƙarin kama shi, don haka dole ya nemi taimakonta. Duk da ya lura ita ma nata buhun bala'in yana nan yana jiransa, sai dai ya san ba na hauka da rashin imani irin na Dija ba. Ita iyakar nata fushin shine ta ƙi masa magana ko raba makwanci da shi. Yana dafa da bangon banɗaki ya ce, ki zo ki taimaka mini, ina bleeding. A sukwane ta miƙe ta kunna fitila, ta ga Lamiɗo tsamo-tsamo a cikin jini, ta ce, subhanallah, Nasir. Karo na farko kenan da ta kira sunansa na ainihi. ‘Yan fashi ne suka shigo? Girgiza mata kai yayi, ƙwayar idonsa na shagiɗewa za ta ɓace daga cikin idanuwansa. Akwatin taimakon farkonta ta nufa da gudu, ta zo ta yi azamar tallafo shi, ta rungume shi a ƙirjinta ta fashe da kuka. Ƙoƙarin tsaida jinin ta fara yi, yana buƙatar ɗinki akan domin ya yi rami sosai na dunduniyar takalmin mace. Kana iya hango kwakwalwarsa da jini ya lulluɓe, don haka dole a dangana ga asibiti. Ba taɓa shiga tashin hankali irin na yau ba. Window ta nufa tana kiran Ishak, shi kuwa Ishak wanda ke ƙasan bene yana shan taba ya jiyo ta, amma Gumsu bai ji ta ba don yana can yana baiwa karansa abinci. Sai ya hauro da gudu yana faɗin, madam gani, menene yake faruwa? Da ya shigo falon ƙara yayi yana faɗin, oga, ai sai ya kinkime shi yayi ƙasa yana nishi kamar zai kifa, don ma yana da ƙarfi ne. Bayan mota yayi kankace meye wannan ma'aikatan gidan duk sun fito suna neman ba'asi. Wasu sun ce sai dai idan bullet ne ya huda masa kai, to amma wane ne mai pistol a cikin su? Cikin kowannen su ya ɗori ruwa. Ishak bai bi ta kansu ba, yayi asibiti da uban gidansa shi da escort ɗinsa. Yana tafe yana kiraye-kirayen wayar likitan Lamido, yana kuka riris yayi asibiti da shi ba tare da ya san bayanin da zai yi wa likitan ba. Haka likitoci suka rufa a kansa don ceto lafiyarsa da ta kwakwalwarsa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.